Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, abin da muke kira gare ku, muna kira da babban murya, muna kira ga 'yan Nijar maza da mata, na cikin gida da na waje, tsoho, tsohuwa, yaro, babba, muna kira gare ku da ku tashi tsaye, tsayuwa tsayin daka a kan ƙasarmu ta Nijar, domin ba mu da wata ƙasa da ta wuce ƙasar Nijar. Ba mu da wani abu da ya fiye mumu ƙasar Nijar. Muna kira ga al'ummar Nijar da su shiga cikin hankalinsu, su kuma shiga cikin nutsuwarsu, su kuma san cewa a halin yanzu da muke tafiya a Nijar, to Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu shuwagabanni masu adalci, ya ba mu shuwagabanni masu jin tausayin al'ummar ƙasar Nijar, ya ba mu shuwagabanni da suka san zahin ƙasa da al'ummar Nijar. A kowane ɓangare na faɗin ƙasar nan tamu, al'umma na cikin birni da na ƙauye, muna kira gare ku mu dunƙule, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurinki guda. Kar mu zama taron tsintsiya amma ba shara. Kenan mu zama tsintsiya maɗaurinki guda, idan aka kalle mu, aka kalli yawanmu, to ta hakan za mu kada gaban maƙiya, a hakan za mu kada gaban mahassada, a hakan za mu kada gaban maƙiyan da suke so su kawo mu tarnaƙi a kan tafiyar ƙasarmu. Wato babban kira da muke kira ga al'ummar Nijar da su gane mahimmancin kishin ƙasa, mahimmancin son ƙasa, wato shi ne ka so ƙasarka, ka so ƙasarka kuma ka so shuwagabanninka, musamman shuwagabannin da suka zo domin gyaran ƙasarmu. Idan muka auna baya, ƙasar Nijar ta samu irin wannan damammaki kusan sau biyu, amma magauta, maƙiyan Nijar, maƙiyan al'ummar Nijar suka hana Nijar ta mori wannan dama da ta samu. Tun daga Allah Ubangiji ya ji ƙan rai marigayi Janaral Ba'are Mai Nasara, daga gare shi Nijar ta fara ɗaukar sabuwar alƙibla wadda take so ta zama ƙasa cikakkiya mai ‘yancin gashin kanta. Amma al'ummar Nijar, kun ga abin da ya faru da wannan bawan Allah, masoyin al'ummar Nijar. Muka zo mataki na gaba, Allah Ubangiji ya ji ƙan rai ya rahamshe shi, shi ne Baba Tanja. Baba Tanja ya so ya fidda al'ummar Nijar daga cikin ƙunci da talauci, ya so ya fidda al'ummar Nijar daga cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Shi ma maƙiya suka kawo cikas a cikin tahiyar Baba Tanja. Kenan an yi mumu biyu. Al'ummar Nijar, wannan shi ne muka zo mataki na uku. Kuma matakin da muka zo a na uku, Allah Ubangiji ya sa muka farga kuma muka gane, sannan ya kawo mumu jajirtaccen shuwagabanni, suka gwada mumu hanyar alƙiblar da ƙasar nan ya kamata a ce ta ɗauka. Muka gane kuma muka fahimta. To don haka babu wani mahaluki da zai kaɗa mumu guguwa domin ya kawo mumu cikas a cikin neman ‘yancin ƙasar Nijar.
Wannan muna kira ga babbaƙun Turawa waɗanda suke cikin ƙasarmu ta Nijar, waɗanda ba su buƙatar su ga Nijar ta ci gaba. Gare su ne muke yi ma kashedi, gare su ne muke yi musu hannunka mai sanda. Wallahi duk wanda zai kawo mu cikas a cikin ƙasanmu a halin tafiyar da muke ciki da magabatanmu, to insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, muna nan tsaye tsayin daka, ko wane ne shi, ko daga inda ya fito, wallahi sai mun yi ƙoƙari mun ga bayan shi. Ko wane ne, in dai akan ƙasanmu ne, akan shuwagabanninmu ne, to sai mun ga bayan wannan ɗan tahalikin. Don haka waɗanda suke mu zancen a maida mulki ga farar hula, wallahi tallahi summa tallahi muna muku kashedi. Kar wannan magana ta ƙara hitowa daga bakin ku. Nijar ba mu ba wannan baƙar demokaradiyya ta asara da ba mu ga amfaninta ba. Ba mu ba wannan baƙar demokaradiyya da ake cutar al'umma, da ake zaluntar ƙasarmu. Ba za mu taɓa yarda ba. Shuwagabanninmu, muna bayan ku 100%. Muna bayan ku 100% a duk lokacin da kuke son ganin mu. Muna nan bayan ku, kuma ba za mu yarda a kai gare ku ba sai idan har rayuwarmu ta ƙare. Don haka al'ummarmu na birni da na ƙauye, mu yi tsaye tsayin daka mu kare shi.